Gwamnati idan har tana so waɗannan mutanen 'yan adawa ta rufe bakinsu, ta rufe bakin 'yan gwagwarmaya, to aiki za ta yi. Ta yi aiki tuƙuru ta magance matsalar tsaro, ta magance matsalar tattalin arziki, ta magance da matsalar ilimi, ta kawo ingantaccen ilimi, ta kawo hanyoyi da za su inganta kiwon lafiya. Wannan shine zai sanya 'yan adawa su yi shiru, ba za su ce komi ba. Abin da ke tafe da ni wannan kafar sadarwa, na zo ne domin yin kira ga gwamnatin jihar Katsina a matakin da muka ga ta ɗauka na kame-kame ga 'yan adawa da kuma masu gaya mata gaskiya. Muka zo mu ma mu gaya mata gaskiya cewa wannan matakan da take ɗauka matakai ne waɗanda ba za su haifar da ɗa mai ido ba. Domin babu yanda za a yi gwamnati ta bar mutane babu ingantaccen ilimi, mutane suna cikin matsala ta tattalin arziki, mutane suna cikin matsala ta tsaro, babu ingantaccen kiwon lafiya, a ce kuma 'yan adawa da sauran kuma 'yan gwagwarmaya su kama bakinsu su yi shiru, a ce ba za su ce wani abu ba. Gwamnati idan har tana so waɗannan mutanen 'yan adawa ta rufe bakinsu, ta rufe bakin 'yan gwagwarmaya, to aiki za ta yi. Ta yi aiki tuƙuru ta magance matsalar tsaro, ta magance matsalar tattalin arziki, ta magance da matsalar ilimi, ta kawo ingantaccen ilimi, ta kawo hanyoyi da za su inganta kiwon lafiya. Wannan shine zai sanya 'yan adawa su yi shiru, ba za su ce komi ba. Amma muna bibiya al'amuran da suke faruwa tun daga kama babanmu Comrade Dr. Bashir Kurfi har zuwa kama Injiniya Imran Rattawa da kuma sauran abubuwa da matakai da gwamnati take ɗauka waɗanda take nema da ƙarfi da yaji ta hana mutane yin magana kan al'amuran da suka shafi gwamnati, kuma ko da an yi ba daidai ba.
To in ka lura, in muka fara da shi kama Dr. Bashir Kurfi, kusan kama shi gayyata ce wadda ta shafi harkar tsaro ba harkar siyasa ba. Shi kuma kamar Dr. wannan Imran Randawa da kake magana, kamar shi kuma rahotanni sun nuna ba gwamnati ta kama shi ba, kamar Yusuf Aliyu Musawa aka ce shi ya kama shi, wato ciyaman na Gwagware. Ba ka ganin za a iya cewa gwamnati kai tsaye ba ta tunkara 'yan adawa, an ba su dama suna harkokinsu?
Eh to, haka gwamnati dama za ta ce, kuma wannan wani strategy ne na gwamnati. Kada ta hito kai tsaye ta ce ta zo ta kama shi, shi sanya sai a yi amfani da wata dama, sai a yi amfani da wata dama sai a kau da hankalin mutane. To amma dai muna so mutane su fahimci, mutane su fahimta, ko kuma ita gwamnatin ta fahimta. Yanzu muna wani ƙarni ne wanda ake kira da digital state. Muna in a digital world, ta yanda duk abin da za a yi, ko da ka rufe ɗaki ne ka yi shi, to abin zai iya hitowa fili ko mutane su gane cewa ga yanda aka yi. Kuma mutane suna da ilimin su, suna da wayewar su da za su fahimci ya ake yi. An gayyaci Dr. Bashir Kurfi, ya yi ma 'yan sanda laifi? Bai ma 'yan sanda laifi ba. Me su waye ma laifi? Gwamnati ce ya ce ba ta yi daidai ba. Har hanyoyin da ake bi na tsaro, waɗannan hanyoyin ba za su haifar da tsaro ba. Kuma ya zargi gwamnati, zargi yayi ba tabbatarwa yayi ba, ya zargi gwamnati da cewa ta ɗauki ɗawainiyar wasu mutane sun je aikin haji, kuma wanda mutanen nan ana tsammanin cewa 'yan ta'adda ne. Wannan zargi yayi. Kaga gwamnati kamata yayi a ce ta hito ta kare kanta, ba wai ta sanya 'yan sanda su kama Bashir Kurfi ba. Kaga duk wanda ya bibi wannan abin zai ga cewa tabbas akwai sa hannun gwamnati dumu-dumu a cikin kama Dr. Bashir Kurfi. Kuma shi da Injiniya Rattawa da aka kama, mutum ne yana tare da kai, yau sai ya bakka, sai gobe aka ga an kama shi. Duk zaman da ya yi tare da gwamnatin jihar Katsina yana a matsayin SSA, ba a taɓa cewa ya yi ma wani laifi ba, sai da ya fita daga gwamnati sannan ya koma ɗan adawa, sannan yake ganin cewa akwai wasu abubuwa da ake yi waɗanda ba daidai ba, ya kamata a gyara su, ya kamata a dawo a yi abubuwa kan tsari wanda za su taimaki al'umma, wanda za su kawo ma jihar Katsina ci gaba. Daga lokacin ne ya zama mai laifi, ya zama har wani zai iya amfani da damar da yake da ita ya sanya a kama shi. Ai yau idan shugaban Gwagware Foundation, wanda ciyaman ɗin Gwagware Foundation ɗin mai girma gwamna ne, ya sanya aka kama wani, to wa ya kama shi? Amma duk da haka za mu iya mu jira gaskiya ta yi halinta. Amma dai abin da muke so al'ummomi su gane cewa waɗannan abubuwan da suke Faruwa suna da alaƙa da gwamnati. Sannan kuma ci gaba da yin su ba wai yana nufin cewa za a mutane irin su waɗanda suke fitowa su gaya ma gwamnati gaskiya ba, wai wannan abin zai razanar da su su ja baya da zuwa gaya ma gwamnati gaskiya ba. A'a, ai idan har gwamnati tana so mutane su yi shiru, to kamar yadda na faɗa a baya, ta dage waɗancan matsalolin na al'umma waɗanda su ne al'umma suke gani, su ne suke taimaka ma al'umma, su magance su, sai al'umma sai su yi shiru, sai ya zamana cewa gwamnati ba ta da wanda zai zo ya mata adawa saboda ta sauke nauyin al'ummar da suka zaɓe ta. Amma matuƙar gwamnati bata sauke nauyin al'ummar da suka zaɓe ta ba, ta bar mutane cikin yunwa, ta bar mutane cikin tsanani na rashin tsaro. Yau mutum zai taso daga Malumfashi ya taho Katsina, yana jin tsoro idan har yamma ta yi ba zai iya komawa gida ba. Yau mutum zai tashi ba zai iya bi, zai taho zai je Katsina daga Malumfashi zai zo Katsina, akwai hanyoyin da ba zai iya bi ta wurin su ba, dole sai ya yi ‘'yan zagaye-zagaye sannan zai iya zuwa Katsina. Matuƙar a ce an bar mutane babu aminci, ba su da aminci akan hanyoyinsu, ba su da aminci a cikin gidajensu, kana gidanka a zo a ɗauke ka, kana kan hanya a ɗauke ka, to tabbas irin waɗannan abubuwan na a fito a zo a yi ma gwamnati magana domin ta gyara, to gwamnati ma yanzu ta fara gani.
Menene saƙonka ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, ina kira ga 'yan adawa da kuma ita kanta gwamnati su sanya jihar mu da ƙasar mu a gaba. Ba wai an buɗe dan an ba da dama, constitution ya ba da dama mutum ya fito ya faɗi albarkacin bakin shi ba, sai kuma mutum ya fito ya faɗi abin da ba haka yake ba. Da haka ya zamana cewa jihar muke kallo, nema muke ya za a yi a gyara domin jihar mu ta ci gaba. Sannan kuma ita gwamnati ta sani cewa yau duk wanda ya hito ya ce gyara kayanka, ba fa ya ce sauke mu raba ba ne ba. Ya ce a gyara kaya ne domin jihar nan tamu ta yi kyau, ta yi amincin da za mu iya rayuwa a cikinta. Mutum zai iya tasowa daga Damari ya zo Katsina ba tare da yana ɗarɗar ɗin wani abu zai same shi ba.